سورة الفاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الفاتحة وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, a karatun 'yan sauka kenan wanda suka gabatar na Alkur'ani mai girma. Bayan haka Allah ya albarkace mu da 'yan sauka mutum 45, a maza mutum 10, mata mutum 35. Wannan shine sauka karo na 19 wanda a yi a wannan makaranta mai albarka. Insha Allahu ashe zai miƙa mana shahada zuwa ga ɗalibai insha Allah.
Ai na rasa bayan da wata. Da ka tsara kusa da kai. Da kusa da kai malam Musa. Ai na rasa inda zan tsaya.
A wadda za ta karɓi shahada ta farko ita ce Lawisa Abdulwahab.
A takbir.
Sai zai mai ta gaba Saudat Haruna. Saudat Haruna. A ku rinka sauri saboda yawa. A Farida Abdulwahab.
A takbir.
A takbir. Sai ta gaba Rabi'atu Yahaya. Rabi'atu Yahaya. A takbir.
Allahu akbar.
Sai ta gaba Husaina Khalid. Hassana Khalid.
A takbir.
Hassana Khalid. Ba ta nan? Eh, Husnaitu Khalid. An sa mata. Gobe ne. An sa mata mana. An sa mata. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Salamatu Sa'id. Salamatu Sa'id.
Ya na ga namiji ya aishi na mace.
Ki duka sauri da Allah saboda lokaci. Sai ta gaba Zainab Yahaya. Zainab Yahaya.
A takbir.
Allahu Akbar. Sai ta gaba Sanaya Abdulkadir. Sanaya Abdulkadir. A takbir.
Ku riƙa tsugunawa.
A takbir. Sai ta gaba Nana Khadija Sama'ila. A takbir. Sai ta gaba Hawa'u Bello. Hawa'u Bello. Nana Khadija Sama'ila.
A takbir.
A takbir. Sai ta gaba Hasifa Umar. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Fulera Alhassan. A takbir.
Allahu Akbar.
Fulera Alhassan. Sai ta gaba Hanifa Abdullahi. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Hanifa Abdullahi. A takbir.
Allahu Akbar.
Aisha Aliyu. Aisha Aliyu. Sai ta gaba Husaina Habib. Husaina Habib.
A takbir.
Hassana Habib. A'a. Sai ta gaba Sharhabila Hamza. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Maimunat Adam. Maimunat Adam. A takbir.
Allahu Akbar.
Safiya Kabiru. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Maryam Ishaq. Maryam Ishaq.
A takbir.
Sai ta gaba Sa'adiya Yaqub. Maryam ta zo mana. A takbir.
Allahu Akbar.
Sa'adiya. Sai ta gaba Umar Ismail. Amira.
Amira ce. Amira.
Buƙatar yanzu sai mun kai dare wallahi.
A Umaima Tata. Umaima.
Ka san Bilal ɗin gidanmu? Sai zo gida ka ce da Allah ya zo nan, ina son ganin sa.
Umaima.
Ba nan ka ce na ce a gaya masa ya zo.
A Ziyadat Lawal. A Zainab Dawud. Zainab Dawud.
Alabu.
A takbir.
A sai ta gaba Hassana Yahaya. Hassana Yahaya.
A takbir.
A sai ta gaba Safiya Kabiru.
A takbir.
A sai ta gaba Ismail Ibrahim. Safiya Kabiru ba ta nan? A takbir.
Allahu Akbar.
A sai ta gaba Haruna Mustapha. A sai ta gaba Ummul Khair Haruna. Ummul Khair Haruna. A sai ta gaba, a takbir.
Allah.
Shamsiya Muhammad. Shamsiya. A Jamila Adam. Jamila Adam. A takbir.
Allahu Akbar.
A Ummul Khair Naziru. Ummul Khair, a takbir.
Allahu Akbar.
Ummul Khair Naziru. A sai ta gaba Zainab Haruna. A takbir.
Allahu Akbar.
Zainab Haruna. A sai ta gaba Khadijat Bashir. Khadijat Bashir. A takbir.
Allahu Akbar.
Khadijat Bashir. A ta gaba Maryam Abdulhadi. Maryam Abdulhadi. A takbir.
Allahu Akbar.
Sai ta gaba Maryam Abdulhadi. A ta gaba Hamdiya Adam. A takbir.
Allahu Akbar.
Hamdiya Adam. A sai ta gaba Muhsina Abdulrashid. Muhsina Abdulrashid. A takbir.
Allahu Akbar.
Muhsina Abdulrashid.
Eh. Ka an so.
A sai ta gaba Sharifa Jafar.
Caji. Kai sauri ka dawo.
Sharifa. A takbir.
Allahu Akbar.
A takbir.
Allahu Akbar.
A Mustapha Haruna. A takbir.
Allahu Akbar.
Haruna Mustapha. A takbir.
Allahu Akbar.
Ismail Ibrahim. Mana kai sauri.
Zan ba mu da yawa.
A takbir.
Allahu Akbar.
Abdullahi Naziru. A takbir.
Allahu Akbar.
Buhari Suleiman. A takbir.
Allahu Akbar.
Ibrahim Suleiman. A takbir.
Allahu Akbar.
A wannan su ne mutane 45 wanda suka samu hatima Alkur'ani mai girma. Sai masu saukan Dala'ilu wanda muke da mutum bakwai, takwas. Sai su matso kusa, wanda malam ne shi ma gashi nan a gurin. Ga shugaban Dala'ilu a wannan guri. Yawa za mu miƙa wannan abun domin shi ma ya gabatar mana da shi.
Dan ba su waje ne su shigo.
To, masu karatun Dala'ilu za su karanta mana a taƙaice.
Wannan 'yan Dala'ilu
Na ɗayan. Na ɗayan.
Ina malam, malam Abba.
Allah ku ɗan yi gudun ne haka. Yawa ya
Karanta mana, ku je muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم.
اللهم اجعلني ممن لزم ملة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأعظم حرمته، وأعز كلمته، وحفظ أهله وذرته، ونصر حزبه ودعوته، وكسر تابعيه وفرقته، وواقى زمرته، ولم يخالف سبيله وسنته. اللهم إني أسألك الاستمساك بسنته وأعوذ بك من الانحراف عما جاء به. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم أعذني من شر الفتن، وعافني من جميع المحن، وأصلح مني ما ظهر وما بطن، ونج قلبي من الإفك والحسد، ولا تجعل علي سبحة لأحد. اللهم إني أسألك بأحسن ما تعلم، والترك لسيء ما تعلم، وأسألك تقبل بالرزق والزهد بالكفاف والمخرج بالبيان من كل شبهة، والفرج في الثواب في كل حجة، والعدد في الغضب والرضا، والتسليم لما يجري به القضاء، والامتثال في الكفر والغنى، وتوالاة القول والفعل، والصدق في الجد والعدل. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك، وذنوبا فيما بيني وبين خلقك. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك، وذنوبا فيما بيني وبين خلقك. اللهم إن لي ذنوبا فيما بيني وبينك، وذنوبا فيما بيني وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره، وما كان من أهل خلقك فتحمله عني وأغنني بفضلك، إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلبي، واستعمل بطاعتك بدني، وخلص من الفتن سري، واشغل بإتقان فكري، وقي من شر وساوس الشيطان، وأجرني منه يا رحمن، حتى لا يكون له علي سلطان. اللهم أرحمني من زماني هذا وإيلاء الفتن، وتداول آية الجرأة علي واستضعافهم إياي. اللهم أرحمني من زماني هذا وإيلاء الفتن، وتداول آية الجرأة علي واستضعافهم إياي. اللهم أرحمني من زماني هذا وإيلاء الفتن، وتداول آية الجرأة علي واستضعافهم إياي. اللهم اجعلني منك في إياذ منيع وإرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافى. اللهم اجعلني منك في إياذ منيع وإرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافى. اللهم اجعلني منك في إياذ منيع وإرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافى. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
To, alhamdulillah, wani malami iya cewa wa iza ra'aita nafsa minka tahakkamat wa gadat taquduka fil lazza shahawati fasarif hawaha bis salati muwaziba la siyama bidalailil khairati bidalailil khairati kun mutamassikan walzam qira'ataha tanal ma tabtagi فشوارق الأنوار لائحة بها فالترك منك أكيلا ينبغي. To, alhamdulillah, Muna gode ma Allah
Yan Kano?
Da samu waɗannan ‘'ya'ya namu wanda suka yi hatma na wannan littafi, babban kundi mai albarka na Dala'il Khairati.
Bara dai a
Allah ya sa karatun ya amfane ku, ya amfani iyayenku, ya amfani zuriyoyinku gaba ɗaya.
To ai ka san nan garin bamu da direba.
Allah ya saka wa malaman da suka yi hidima har aka zama haka. Shi yasa adon ku sai fita daban da na kowa, ko ba haka bane?
Sun yi da shi zai kawo su a
Ai mana, shi yasa adon ku ya fita daban da na kowa. Ai salatin annabi ne dama, shi ado ne. Manzo Allah ce zayyinu majalisukum bisa fa inna salatukum alayya nurun lakum yawmal qiyamah.
Idan abin ya ƙi su kwana, motar
To wa'annan ya kamata a ce maza fa wawa za a yi.
To sai su kwana.
Wallahi ta zuba maka salati a gida, mu ma aka zo sai mun ninka sadaki, ko ba haka bane? Wallahi munafiki yana karanta Qur'ani, ko ba haka bane? Kafiri ma ya karanta Alqur'ani, amma wallahi salatin annabi munafiki baya yi. To saboda haka Allah ya muku albarka. Wanda aka samu khatma na Alqur'ani su ma Allah ya albarka. Amma lalle sadakin waɗannan sai mun ninka, saboda ka je gidanka ya albarka. To alhamdulillah, za a ba da wannan abu shahada nasu saboda yanayin lokaci. To alhamdulillah, tunda mun sami isuwan babban limamin ibada, a Imam Mas'ud Imam, a akarmakallahu, sai a zo a ba waɗannan yara namu shahada wadda makaranta ta yadda cewa sun samu hatman wannan littafi ta Dala'il Khairati mai izifi 7, mai sigan salati 1000, banda dafa'i da jalabin da ke ciki. In kai saukan Dala'ilu kana da sigan salati 1000, banda dafa'i da jalabin da yake ciki. To Allah ya ƙara ma Imamu Jazuli karama, Allah ya ƙara kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bismillah, shiga nan kusa da
A masu karɓar shahada na a Dala'ilu, akwai Shamsiya Haruna, sai taso. A takbir, a takbir! Aisha Sa'ad, Aisha Sa'ad. A takbir! A Maryam Gali. Umaira Mustapha, Umaira Mustapha. A takbir! A Firdausu Sa'ad, Firdausu Sa'ad. A sai Aisha Ibrahim. A takbir! Aisha Ibrahim. A Nafisat Maharaz.
Zauna a nan.
Aisha Ibrahim ne. A takbir! A Fatmat Muhammad.
Assalamu alaikum. Yawwa, amma alaikum salam.
A takbir!
To alhamdulillah, ya Imam, muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi. A madadin wannan makaranta mai albarka ta Wudadun Nabi sallallahu alaihi wasallama, da shi babban jagoranta na jihar Kaduna, Saidi Manji Abar Sunus, da shi Halifa Da ya wakilci halifa a wannan gurin da dukkan 'yan uwa wanda suka zo nesa da na kusa, muna godiya. Allah ya koma da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara kusanta shehi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yadda ya taho nan, in ya zo da wata buƙata, alfarman wannan zama da wanda a zauna saboda shi da waɗannan karatu littafai da aka samu khatman su na Alƙur'ani da Dala'il Khairata, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya ɗauke dukkan damuwoyinmu, matsalolin da suka addabe mu a wannan ƙasa tamu, musamman yankinmu na arewa. Allah ya kaɗe mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa a yi taron lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, liman ya dawo? Liman namu na nan garin ya dawo? So ina Bakar? So a ji a nemo shi. Kafin nan za mu buƙaci wasu ɗalibai su tashi su yi mana makala. Akwai wasu ɗalibai da za su yi mana makala kafin liman ya zo. Masu makala, ku tashi mana. To ai na mishi magana ya ce shi ya yi izini ya kai shi ta tafi. To amma tunda ka ce a ƙara ban shi. Yawwa. To alhamdulillah, ku shirya. Ina masu makala? Ku ɗan ba su wuri nan.
Babba kai nisa, zan
Filayi haka.
Zan baka waya ka kai caji.
Haka da haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A Zaliha Sabi'u, Allah ta zo ga shahadanta na an gani. A takbir. Babu sunan za a rubuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A takbir. A takbir. A takbir. A Husna Halidu. Husna Halidu. Takbir. A takbir.
Ihsan Shu'aibu. Ihsan Shu'aibu. A takbir. Zahira Saleh.
Maza mutum ne ba kira ba.
A takbir. A takbir. A takbir.
Gashi nan. Abubakar Isiyaku.
Abubakar Ishaq. A takbir. Aisha Isa. Aisha Isa. A takbir. A takbir. A takbir. Nana Khadija Sama'ila an kira ta bata zo bane. Nana Sama'ila.
Shi ne yake ɗauke hayaniyar mutane.
Husaina Habibu.
Ba za a ji hayaniya ba.
Husaina Habibu. Hassana. Husaina.
To. Na mun gode Allah haji. Na'am. Na'am.
A kowa ta ji sunanta? Wanda bata ji sunanta ba sai ta tsallako.
Na'am. Kina yin WhatsApp? To abin da za a yi, ki mun text message ko da na gaisuwa ne, in na fita wajen network zan kira ki. Ina cikin taro. Na? Na? Eh, ba kina WhatsApp ɗin? To ki mun magana ta WhatsApp kawai. Yawa, eh, ki mun bayani a nan, in naje zan saurara sai mu tattauna. Yanzu ina cikin taro.
To alhamdulillah, sai masu makala wanda suke tattauna a wannan guri, sai ku ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
A dakata. Muna amfani da wannan dama wanda ga babanmu kuma sarkin wannan gari mai albarka, Alhaji Ibrahim Usman na sarkin garin Turunku, muna masa barka da zuwa wannan guri mai albarka. Za ku ci gaba da tattauna makala a wannan guri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda ku sani, ni ce taku Maira Mustapha daga Madrasatul Wuddadin Nabiyu sallallahu alaihi wa sallam. Zan gabatar muku da komin nisan jifa ƙasa zai dawo. A tare da ni akwai malaman da zan gabatar muku da su. Saboda yanzu mutane sun zaɓi soyayyar duniya da soyayyar kuɗi. Sun manta cewa da duniya da kuɗi ba za su dawwama ba. Babu wani abin da zai dawwama a duniya.
Ita duniyan nan da kake ganin ta, banda Allah da manzon Allah da Alƙur'ani ba, to komai da kake ganin shi sunan shi ƙarya. Da a ce akwai wani abu da zai dawwama a duniya saboda ayyuka mai kyau, to da annabawa ne, amma dukansu sun ƙare. Da a ce kuɗi yana hana a mutu, da ɗan Ƙaruna bai mutu ba. Da a ce mulki da isa da izza yana hana a mutu, da Fir'auna da Lamarudu ba su mutu ba. Da a ce ƙarfi yana hana a mutu, da Samuda da Adawa ba su mutu ba. Da a ce basira da tunani da kare kai yana hana a mutu, da Yahudu da Nasara ba su mutu ba, amma dukansu sun mutu. To wane ne kai mai shekara 60 ko 70 da zaka baiwa duniya amana? Ai kai ma ka san ba ka ko ina ba. Ƙarshen da alewa ƙasa, saboda aminu guzurin rayuwa madawwamiya ba wacce za ta ƙare ba. Saboda haka a tare da ni akwai Malama Aisha Sa'ad da zan gabatar muku da ita da sai mana nazari akan ilimi. Malama Aisha, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda aka umarce ni in tunatar akan ilimi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ku tunatar, domin shi tunatarwa yana amfanar da mumini. Shi ilimi fa wajibi ne a gare mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi ilimi wajibi ne akan kowane musulmi ko musulma, ba wanda aka ɗauke masa. Kun ga jahilci ba hujja ba ne a gurin Allah, dan Allah zai tambaye ka akan karatun ‘ya'yanka da matanka da kai kanka. Kaga wajibi ka tashi a tsaye don ka nema ilimi, sannan da ƙoƙari akan ‘ya'yanka kaga sun yi karatu don ka amsa tambayoyi a gaban Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma: ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga barin shiga wuta. Amma yanzu sai kaga uba bai damu da karatun ‘ya'yansa ba, balle matansa. Damuwarsa da yaransa sun nema masa kuɗi. Sai kaga akan neman kuɗi ya kama yaron ya masa duka, amma ba zai iya dukansa akan makaranta ba. Iyaye sun mutunta kuɗi akan karatu. Haka zaka ga wata uwan ba ta da lokacin sana'a, sai lokacin makaranta yayi sai ta ɗora ma yaron ta sana'a. Sai ka ga duk da an yi sana'a an kashe karatu, ba tara komai ba, sai ma talauci da yake karuwa. Saboda haka ina kira ga iyaye, ku bar yayanku su yi karatu, idan su girma za su tausaya muku. Na bar ku lafiya. Ni ce taku Aisha Sa'ad daga Wudadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara wa mai Wudadi kusanci da Annabi, Allah ya kai malam Madina.
To alhamdulillah, Malama Aisha, mun gode. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Yanzu kuma zan gabatar muku da Malama Nafisa Maratu da ta mana nazari akan musulmi da mumini. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda malama ta tambaye ni, waye mumini? Shi musulunci mataki mataki ne. Akwai musulmi, akwai mumini. Shi musulmi yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji. Amma ibadunsa ba ta hana shi aikata sabon Allah ba. Za ka same shi yana ƙarya, yana zina, yana cin amana, yana cutar da iyayensa, yana cutar da al'umma. Ba za ka ce shi musulmi ba ne. Wannan shine musulmi mai sabon Allah. In ya mutu a haka zai shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana a cikin hadisin sa mai albarka, yana cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so mu dan uwanka abin da kake so ma kanka. Sadaka rasulul karim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaskiya. To yayin uwa musulmi, mu dubi kawunan mu, kada mu cutar da kawunan mu. Shin kana so mu dan uwanka abin da kake so ma kanka? Shin kana jin za ka iya haƙuri da abin da kake so ka ba ma dan uwanka? Idan ba za ka iya haka ba, to kai ba mumini ba ne, sai dai da'awa kawai a baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mumini da mumini kamar madubi ne, idan mutum ya dubi kansa sai ya ga kansa. Sanan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a cikin hadisin sa mai albarka, yana cewa haramun ne ka ci mutuncin dan uwanka, hakan nan jininsa ya haramta a gare ka. Shi ko mumini duk wani abu na sabon Allah baya aikata shi. Mai wannan alama shine wanda Ubangiji ya tanadar masa da gidan aljanna. Allah ya sa muna ɗaya daga ciki. Ni ce taku Nafisa Tumaratu ta Annabi, yar hudarin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara ma Annabi darajoji, Allah ya ƙara mai wuda da kusanci da Annabi, Allah ya kai malam Madina.
To alhamdulillah, Malama Nafisa, mun gode. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Yanzu kuma zan gabatar muku da Malama Firdaus Sa'ad da ta shiga ta binciko mana me ake nufi da hassada. Malama Firdaus, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda malama ta umarce ni ne yi magana akan hasada. Ita hasada wani duhu ne bakin kirin wanda yake disashe haske. Shi yasa zaka ga duk mai yin hasada, haskensa yana disashewa, kwarjininsa ya tafi, kimarsa da mutuncinsa sun zube a idon mutane. A lahira zai tashi bashi da komai. Gashi yana sallah, yana azumi, yana zakka, kila ma yayi haji, amma a lahira zai tashi bashi da komai. Sai ya ce, "Ya Ubangiji, na yi sallah ban ga ladan ba." Sai Ubangiji ya ce masa, "Hasadar ka ta cinye. Na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na yi ayyuka masu kyau, amma duk ban ga ladan ba." Sai Ubangiji ya ce masa, "Hasadar ka ta cinye." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ita hasada tana cin ayyukan mumini ne. Ita hasada tana cin ayyukan mumini ne kamar yadda wuta take cin kirare. Na bar ku lafiya. Ni ce taku Firdaus Sa'ad da Madrasatul Wudadin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kara wa Annabi daraja. Allah ya kara mai wudadi kusanci da Annabi. Allah ya kai malam Madina.
To alhamdulillah, Malama Firdaus, mun gode. Allah ya kara wa Annabi daraja. Yanzu kuma zan gabatar muku da Malama Zulaihat Sabi'u da ta mana tsokaci akan aure. Malama Zulaihat, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda malama ta ka umarce ni in yi tsokaci akan aure. Su samari idan za su yi aure ba wai addini suke bi ba, sannan ba asali suke bi ba. Wace ce mai kyakkyawar fuska shine kawai damuwarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu zabi guda huɗu akan mata da za mu aura. Ya ce mana, wali maliya, dan dukiyarta, wal nasabiya, dan nasabarta, wal jamaliya, dan kyawunta, wal diniya, dan addininta. Albarku zati dini, ku auri ma'abociyar addini, fasbar ya daka, hannayenku za su rabauta. Amma yanzu ba abin da suke so kenan ba, sai su je su sami mai kyakkyawar fuska, ko diyar masu kuɗi, su yi ta zuzzuba mata ƙarya, abin da ba su da shi sai su ce mata suna da shi. Bayan an san gidansu, an san iyayensu, sai ya gina rayuwar aurensa akan ƙarya. Su ma 'yan matan abin da suke so kenan, sai kaga yarinya iyayentu ba su ijiye ba, ba su ba wasu ajiya ba, amma kaga tana saka tufafi masu tsada, wanda ko tufafin nan gidansu za a ɗaga a siya, ba zai taɓa siya mata waɗannan tufafin ba. Daga baya bayan sun yi auren su, sai kaga rigingimu yana ta shigowa cikin auren nasu, sai ya rasa mai ke haɗa su rigima. Ya yi mata alƙawarin ƙarya, ya kasa cikawa, kuma ya san cewa shi ma ba zai taɓa iya cika mata wannan alƙawari ba. Saboda haka ina kira ga samari, ga 'yan mata, dukkan abin da za ku gina shi akan gaskiya ya fi a ƙarko. Abin da za ku sa ƙarya da cin amana ba zai taɓa haifar muku da ɗa mai ido ba. Ni ce ta ku Zulaiha ta Annabi daga Madrasatul Wuddadin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara ma mai wuddadu kusanci da Annabi, Allah ya kai malam Madina.
To alhamdulillah, Malama Zulaihat, mun gode, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Yanzu kuma zan gabatar muku da Malama Shamsiya Haruna da ta mana nazari akan jahilci. Malama Shamsiya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ya tambaye ni menene ake nufi da jahilci, abin da ake nufi da jahilci shine ba an sauran mutane suke fassara jahilci ba. Za ka ji mutum nan baka iya wani yaren sa ba sai ya ce muka jahili, ko kuma ga mutum dan ya iya wani yaren sa sai ya dinga ɗaukan kanshi da malami. To da yaren Nasara, da yaren Hausa, da yaren Bafulatani, da yaren Gwari, da sauran yaruka, dukkan su yare ne, ba karatu ne ba. Abin da ake nufi da jahilci shine kana da addini baka san addinin ka ba, kai musulmi ne baka san yadda za ka yi ka gyara addinin ka ba, Kirista ne kai baka iya.